Arsenal a jiya kun sa ran cewa kuma za ku kai labari, za ku sami nasara. Amma kuma sai gashi daga yadda al'amarin ya kasance nasarar nan bata zo gare ku ba. Wai me ya faru ne?
To, ka san ita harkar ƙwallo, na ɗaya za mu iya cewa tana da fari da baki.
To.
Sannan kuma musamman ƙwallon ƙafa da ake buga a Premier League, wanda yana da challenges sosai.
To, ƙalubale.
Wanda ba kamar sauran leagues ba ne, wanda da zaran ka zo kawai ana ganin cewa da an fara league an buga wasa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, za a iya cewa to ga team ɗin da za su iya cin league ɗin nan. Premier League ma kai da kanka, wanda yake na 10 ko wanda yake na 10 zai iya gangarowa ya zo ya ci league ba tare da ma an ankara ba. So Arsenal, in ka duba tun daga farkon fara wannan league ɗin na wannan shekaran, za ga cewa sun fara ne da kyau, kuma sun buga wasanni wanda har mutane da yawa suke ganin lalle lalle, musamman kamar yadda in ka lura da yadda kakan wasan bara ya ƙare, sai ya sa mutane da yawa suke ganin cewa to ai wannan karan lokaci ne na Arsenal da za ta ci league. To tafiya ya tafiya, tafiya ya tafiya, har aka zo aka kai lokacin da Arsenal suka fara dropping points. Ka san akwai gajiya jiki da jini. Akwai gajiya, aka zo tafiya ya tafiya, kamar yadda na faɗa, har ya kai stage ɗin da dropping point ɗin ya zo ya sa har league ɗin ya ƙara zama ya ɗau zafi, ya ɗau ɗumi, ya zama very competitive, musamman a Disamba. To amma alhamdulillahi an yi league an gama. Kuma kamar yadda shi shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal ya faɗa a jiya, bayan ya gode ma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan, ya kuma faɗi cewa to fa muna nan da wannan ƙudurin namu ko kuma wannan burin namu yana nan na maganar cewa za mu je mu ci league. Duniyar harkar ƙwallon ƙafa ta san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi ƙoƙari, ta nuna cewa lalle lalle shekarar da ya wuce, ta nuna cewa lalle lalle shekarar da ya wuce abin da ya faru shekarar da ya wuce, abin da ya faru shekarar da ya wuce ba wai ya faru ba ne cikin sa'a, a'a, ya faru ne saboda ya cancanta ya faru. Ya faru ne saboda ya cancanta ya faru. Ya faru ne saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ba ne na shekara 5 ko 6 da suka wuce, wanda kowa yake ganin kawai zai zo ɗauki wannan kawai ya lallaɓa kawai ya doke su ya yi abin da zai yi ya wuce. A'a, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ce da ta girma, ta kawo ƙarfi, wanda sai dai a yi haƙuri kawai an yi sake ɗan zaki ya girma.
A to, girman da kuka yi a kamar a gasar taku ta Premier ta Ingila, kamar kana ganin ba ku kai ku haɗa kwanji da Man City ba kenan ko?
A Man City ai yanzu mun riga mu yanzu Premier League ai maganar Arsenal ake. In ka duba fa jiya da aka ce Man City ta ci kofin Premier League na wannan shekarar. Za ga cewa duniya ne ta taru tana murna cewa Arsenal ba ta ci league ba. Wannan shi zai nuna ma cewa lalle lalle Arsenal sun kawo ƙarfi, ba irin Arsenal ɗin baya ba ne da ake magana. Har aka hura wasan tashi usur ɗin tashi jiya, babu wani wanda magoyin bayan ƙwallon ƙafa da ya writing off ya ce Arsenal ba za su ci league ɗin nan ba. Kowa gani yake fa Arsenal za su iya ci, Arsenal za su iya ci, Arsenal za su iya ci.
Eh, mun ga kun samu nasara a wasan na jiya akan Everton ai da ci 2-1. Amma kuma dama kuna jira a can sai Man City ta samu akasin nasara sannan ku kai ga nasarar daga wannan kofi.
In ka duba, abu biyu ne da ya faru. Wani wasan Arsenal da Aston Villa, wasan Arsenal da Aston Villa, wasu 'yan ƙananan kurakurai da kocin Arsenal ɗin ya yi, duk da shi a matsayin shi na shi mai horar da wasa, a wurin shi ba kuskure ba ne, saboda a matsayin ka na jagora dole ka ɗauki wasu matakai ko da zai zama matsala ne ga ƙungiyar ƙwallon ƙafanka. To amma duk da haka nan ne muka ɓarar da league.
Yau wato watakil kafin mu je muga jin waɗannan kurakuran da kake ganin su ne suka sa kuka ɓarar. Yanzu bari mu je muga Adeojin Abiodun. A Abiodun kamar ya ce Arsenal ɗin nan fa duniya ce yanzu a harkar ƙwallon ƙafa, watakil kawai nasara ce dai da kuka yi a Man City kuka samu nasarar ɗaukan kofin nan.
Amma wataƙil kafin ka ce komai, bari in gabatar da Gaddafi. Na ga Gaddafi ya shigo. Gaddafi, muna maka barka da zuwa. Gaddafi. Hello, Gaddafi. To, Abiodun, muna jin ka. Sadarwar Gaddafi kamar ba ta da kyau sosai.
Na ji bayanin da Malam Nura kowa naka yayi, amma abin da nike son ya gane shine duniya tana maganar Arsenal jiya ne saboda ya za a ce yara 'yan biyar ne za su zo su ci Premier League.
A'a. Suwaye yara 'yan biyar ɗin kuma?
'Yan biyar ne, 'yan biyar ne. Ga dalili nan, ka je ka ɗauka head to head duka player Arsenal, ka kawo na Man City first 11, ka kawo Arsenal, ba player Arsenal guda ɗaya zai shiga cikin first 11 ɗin Man City. Babu shi.
Gabaki ɗaya?
Yanzu babu shi. Gabaki ɗaya ba wanda na ɗaga maka ba.
Kowa naka, bari ya sauka tukunna, za mu dawo gare ka, kowa naka. Eh.
Bari in ke ka yana wani maganin cewa ai menene, bari in giya ma shi Pep Guardiola farkon season nan fa sai da ya magana ya ce, "I am a professional in Premier League." Ma'ana cewa shi ya riga ya ge kololuwa a Premier League, shi ya gama saninta, ya san sirrinta ciki da bai. Kuma abin da ya faru din kenan. Lokacin da aka fara league ɗin nan, manyan 'yan wasannin mu irin su Kevin De Bruyne, wanda duniya ta shaida ya iya, Erling Haaland sun tafi injury. Amma haka muka ci gaba da lallabawa saboda me? Shi ya san ba yanzu ba, ai sai miya ta kare ake gane maci tuwo. Shi ya san sai ya ci wannan league din, duk abin da za a yi sai ya ci league ɗin nan, ya riga ya san ta a ran shi. Kawai gyama 'yan wasan sai kawai ku ci gaba da buga wasa. Shi kuma mutum ne wanda ya san me yake, ya riga ya gama karantar Premier League, ya cewa kawai wasan goman ƙarshe ne kawai, in mun ci ta kawai mun ci league. Kakka manta 2021-2022 wasa 15 ya rage, aka ce mai in ya ci wasa 15 ɗin nan ya ci league. Ya kira 'yan wasa ne ya gaya musu, ya ce ku ci wasa 15 ɗin nan, kuna cin kun ci league. Aka ci wasa 15 a jere aka ci league. 2022-2023 wasa 10 a jere ya ci aka ya ci league. Last season ma abin da ya faru kenan. So Man City ba bakon a zo a ci wasa 10, wasa 15 a jere ba ne, su ba bako ba ne. Arsenal ne bakin irin wannan abubuwan, ka fahimta. Kuma na biyu, ana maganan cewa Arsenal, Arsenal, Arsenal. A record ɗin Arsenal, the highest point da Arsenal ta taɓa kawowa a Premier League shine 90 points, shine lokacin da suka invisible ɗin nan, kamar shekara 20 baya ko 20 da wani abu baya da suke wannan 90 point. Amma da Guardiola ya zo ya canza salon Premier League, ya ce daga yanzu ba za a ƙara cin Premier League kasa da point 90 ba. Ya zo har point 100 sai da yake Premier League, wanda su Fergie sun ce bai zai taɓa faruwa ba. Ya zo ya haɗa point 100. Kar ka manta fa, Liverpool ta samu 98 point amma bata ci league ba saboda Guardiola na nan. Sai da ya samu 99 a wannan shekaran. Ta zo ta ƙara samun 97 point, bata ci league ba saboda mai Guardiola na nan, ya samu 98. Ita ma Arsenal fa ta samu 89 point, bata ci league ba last season. This season ta ƙara samun 88 point. To kaga ma'ana tsakanin Man City da Arsenal ba competition bane, tsakanin mai gida ne da yaransa.
A'a, suwaye masu gidan kenan?
Ko nan da shekara 10 in ya gama abin da zai a Premier League ya wuce, sai a zo a samu wanda zai ƙara cin league. Amma in dai Guardiola na nan, ba wanda zai ci league.
Kwata-kwata?
Shi ma kowa ya sani a ransa.
To bari mu ji, kamar na ga Nura Usman na kowa yana da abun faɗi. Nura Usman, ashe ku 'yan bibiyar ne.
Yan bibiyar ne.
Wato ita harkar ƙwallo, abin da mutane da yawa ba su gane ba shine ba wai maganar kuɗi da ka kashe ba ne yake baka league. Ba wai maganar kuɗi ne da ka kashe Arsenal ba za ma ta zo cikin top 10 ba. Amma saboda Arsenal tana da mai horarwa wanda ya san me ya kamata ya yi. Saboda Arsenal suna da 'yan ƙwallo wanda sun riga sun horar da su, wanda yau in babu wane za mu iya buga wane. Kaga a cikin maganar shi yayi maganar cewa Haaland, rashin Haaland yasa, saboda injury din Haaland yasa Man City ta dinga losing wasu wasanni ko kuma ta dan samu wasu mishkiloli a farkon fara gasan bana. To wannan yana nuna ma cewa kenan Man City club ne wanda an gina ta ne akan dan ƙwallo guda ɗaya zuwa biyu.
Eh, amma kuma kar ka manta Nura kuma ya ce gaba ɗayan 'yan wasan ku ba ku da wanda ma za a iya jona shi a cikin City ya zamanto a best 11 ɗin City.
Ai yanzu kaga in ka zauna kai lissafi, zaka ga 'yan ƙwallon ƙafa na Man City nawa ne wanda suka a ƙarshen Premier League suka samu award, 'yan ƙwallon ƙafa na Arsenal nawa ne suka samu award. In ka zauna ka kalli wannan abubuwan za
Dan ƙwallon fa Arsenal ai ko ɗaya bai samu award ba in ka wuce gola. Shi kuma gola ai an rufa ne asiri ne.
Abiodun, bari ya gama tukunna.
Asiri ya samu.
Abiodun, bari ya gama.
Ke nuna ma goyewa, wannan shi ke nuna ma.
Gogewa da maturity na club. A ce gola ya samu clean sheet, wannan clean sheet din fa shi ke nuna ma cewa lalle lalle yan ƙwallon suna tsarewa. Kuma babban abin da nake so ka gane, hatta kwallaye banda ajiya, Arsenal fa suna gaba da kowane club, sun fi kowane club cin kwallaye a wannan season din. Sannan Arsenal sun nuna cewa lalle lalle consistency. In ka duba kuɗin da Manchester United da Chelsea suka kashe, za ka ga cewa wai su gama a na shida da na takwas, ya nuna ma cewa lalle lalle Arsenal gogaggiyar club ce. Arsenal club ce wanda ta fi ƙarfin kowa. Kuma maganan cewa wai Guardiola sai ya bar Ingila sannan wani zai ci league, ina tabbatar ma last season ya ci league da kyar da point 4. This season kuma ya ci league da kyar.
Da kyar ne?
Ya ci league da kyar.
Eh, to amma ai da kyar na sha ya fi da kyar aka kama ni ko?
Wannan yana nuna ma cewa abin da ya faru da Mourinho lokacin da ya zo Chelsea ya dinga barazana da sauransu, to yana gab da faruwa da Pep Guardiola. Pep Guardiola by next season, by the time Arsenal suka yi kace-kace da Man City, to wannan yana aika ma da saƙon cewa Pep Guardiola ma zai gudu.
Nura kowa naka, kar ka manta ita City ɗin nan ta kafa wani tarihi na ɗaukan kofin nan a jere har sau huɗu, wani tarihi da ba a sami irin shi ba. Wannan duk kana maganar da ƙyar kenan?
Akwai abin da Bature yake cewa fluke. Fluke ne kawai suka samu suka ci league, fluke ne suka samu suka ci league a wurin wannan lokacin, ba wai sun ci league bane saboda sun fi kowane club gogewa. In ka duba sannan again, abu na biyu da za ka lura shi ne, dama a duk lokacin da aka ce an samu sauyin masu club, an samu sauyin masu club, musamman Larabawan nan da ke zuwa su zuba kuɗi, to a wannan lokacin za ka ga cewa kowane club yana tasiri. Ai mun ga haka akan Chelsea, lokacin da aka zo aka zuba kuɗi akan Chelsea, Chelsea suka zo suka dinga ƙoƙarin ba da mamaki da sauransu, amma ƙarshen ƙarshe sun yi tashin gishirin andar ne, sun yi tashin gwamnan zabi, kamar yadda yanzu su kansu ma City sun ɗin nan ba ta ƙara tasirin da ta yi a baya. In ka duba shekara nawa suka yi kafin suka ma iya cin Champions League duk da kuɗaɗen da suka zuba. To wannan yana tabbatar maka cewa lallai lallai da Arsenal this season.
Abiodun
Wannan yana nuna, yana aika ma da saƙon cewa lallai lallai
Eh, Nura, za mu dawo gare ka.
Arsenal ita ce kaɗai, Arsenal kaɗai ne club ɗin da santa haka take ba tare da ta kashe kuɗi ba take ba da ma.
Ba tare da kashe kuɗi ba take ba da mamaki.
Kafa ta Arsenal saboda
Take ba da wani irin kalan mamaki kenan? Ka san mamakin kala-kala ne. Abiodun, bari in zo gare ka. Kamar yana faɗin cewa Pep Guardiola ɗin naku da irin batutuwan da yake zai iya yin tashin gishirin Andres. Ban san ya ka kalli wannan abun ba.
Ai bari, ina so akwai wasu shigo ana cikin maganar Malam Nura, bari in warware mai ita ya gane.
To.
Maganar gishira Andrew da yake yi, bari mu fara ta nan.
To.
Lokacin da Mourinho ya zo Chelsea, gaba ɗaya dududu shekara 5 ya yi ya gudu, sasa ta ƙare, ya gudu ya tafi. Mun gan irin su Conte da suka zo, dududu shekara 3 za su yi su tafi. Guardiola fa yana cikin shekara ta bakwai. A shekara 7 ya ci league so shida. A shekara 7 nan ya ci FA Cup so biyu, ga na uku zai ci ranar Ladi mai zuwan Allah ya yadda. A shekara 7 nan ya ci
Nawa aka kashe mai?
Ka yi haƙuri mana, za mu zo gurin mana, ka yi haƙuri mana, za mu zo gurin. A cikin shekara 7 nan ya ci Carling Cup guda biyar. A shekara 7 nan ya ci Champions League. A shekara 7 nan ya ci World Club Cup. A shekara 7 nan ya ci Super Cup. Duk wani kofi da ake buƙata a club level, a shekara 7 nan ya haɗa su. Ɗaya kenan. So maganar gishirin Andur an wuce shi. Guardiola ya fi ƙarfin ka ce mai gishirin Andur. Ga tarihin da ba a taɓa kafa ba yanzu ya zo ya kafa. Bayan wasu tarihin da ya rige kafa a baya, kamar ba a taɓa samun wanda ya kawo fan 100 ba, shine na farko. Ba a taɓa samun tim ɗaya da ta ci ƙwallo 100 a season ba, shine na farko. Ba a taɓa samun tim da ya ci kowane tim a jere wasa 19 a jere.
Eh, amma Abiodun Kaji Nura ai ya ce, Kaji Nura, Abiodun Kaji Nura ya ce ai su suna ba da mamaki, ba lallai sai sun kashe kuɗi da yadda ake tunani ba, haka suke.
Ai yanzu za mu kawo, yanzu ka je ka duba a report da aka fitar shekaran jiya, a shekara 5 da suka wuce a Premier League, tim uku ne suka fi kowa kashe kuɗi. Na farko Chelsea, suka kashe biliyan 1. Sannan sai Manchester United suka kashe 860 million pounds. Sannan sai Arsenal Ta kashe £700 million. Ita Man City ce ta hudu, ta kashe £460 million. Ta ina aka fi ku kashe kuɗi? Eh, ba a fi su kashe kuɗi ba, sun ma fi Man City kashe kuɗi a shekara 5 da suka wuce. Kuma a shekara 5 ɗin nan da suka kashe wannan makudan kuɗin, me suka ci? Sun ci faranti, Community Shield kenan. In ba shi ba, me suka ci? Kuma ya yi wani magana cewa su ne team ɗin da suka fi kowane team zara ƙwallo. Ƙarya ne. Man City ta fi kowane team zara ƙwallo a wannan season ɗin.
To, ina hujjoji?
Jiya da aka gama wasa, na'am, a jiya da aka gama wasa, Man City ta fi su jefa ƙwallo da ƙwallo ɗaya. Kuma maganar da na yi da farko, zan dawo kan shi, na cewa yan biyar ne. Yanzu ka je ka duba daga defenders su har striker su. Kai, ita shi fa Guardiola nan last season fa sai da ya tura ma Arteta yan ƙwallo guda biyu wanda sun taɓa cin Premier League, zai su taimake shi ko zai abin a zo a gani, amma ya kasa. So to me zai gyama, me za su gyama Man City? Ba za su iya gyama Man City komai ba. Kuma Guardiola ya riga ya faɗa, ya ce shi in har yana na a Ingila, sai inda ƙarfin shi ya ƙare.
To, shi wannan Guardiola da kake faɗi ma, kamar yana cewa yanzu makomashi ma a City din bai gane inda ta nufa ba fa, a yayin da kake ta ƙoƙarin waɗannan batutuwa.
Ajiya, a'a, ai ajiya ni dan Man City ne. Da a ce muna wannan ne, zan iya nuna ma official fan page ɗinmu na City Worldwide. An ba shi contract na 2 years jiya. Shi kuma ya ce ai shi dama bai signing contract Ingila, sai ya je Dubai gurin mai dukiya, a nan yake signing contract. Shi ba wai ana kawo mai takarda bane, a sai ya je da mai dukiya, ya ga project ina next season kana so? In yana so, ya ce to, na sa hannu, a bamu yan wasan nan, sai mu ci gaba da gwagwarmaya. Man City yanzu Guardiola yana da one year contract, a contract din shi sai 2025 za ta expire, kuma yanzu za a ƙara mai 2 years, ya zama 3 years kenan. Eh, to amma abin da ke faruwa, su yan Arsenal suna jin tsoro ne ka a ƙara mai contract, saboda aka ƙara mai contract fa sai ya ƙara cin guda uku a nan gaba kuwa. Sai ya ƙara cin guda uku. Saboda ita Arsenal ɗin nan sa'a suka taka a suke zuwa na biyu. Yaushe rabon Arsenal da ta zo Champions League ma in ba bana ba? Kan baka manta fa, Arsenal ɗin nan sun yi shekara kusan 10 ba sa zuwa Champions League sai bana.
Eh,
To ita bana ma da ta zo, mai ta yi? Ba abin da ta yi.
To Abiodun, bari mu dan ga Abiodun, muna zuwa, kamar bari mu gaya masu sauraro cewa ɓangaren tattaunawa ne ake tare da shi daga nan sashen Hausa na Trust Radio a na hedikwata ta Daily Trust daga nan babban birnin tarayyar ƙasa Abuja, inda muke yin bita akan wasannin da suka gabata jiya da suka kawo kuma ƙarshen gasar ƙwallon ƙafa ta Premier ta Ingila, wanda Man City ta samu nasarar ɗaukan kofin kuma na huɗu a tarihi, wani abu wanda ta kafa wani sabon tarihi da ba a sami irin shi ba. A tattaunawa tamu muna tare da manyan baƙi guda biyu da suka hada da Nura Usman Kowa Naka, wanda shi magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal ne, ɗan gani kasheninta, da kuma Abiodun Adeojun, wanda shi kuma magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ne, wanda suka sami nasara kuma ɗan gani kasheninta. Mun sa ran kasancewa da Gaddafi, wanda shi kuma matashi ne mai duba harkokin wasanni, wanda har zuwa sadarwa bata ba mu damar ji daga gare shi ba. Yanzu bari mu je mu ga Nura. Nura, Abiodun kamar ya baka dukkanin amsoshin da kake da buƙata, ban sani ba sai dai ko akwai wani ɓangare da ka jiyo da zaka so ka yi ƙarin bayani?
Ai
Eh.
Ba. Kamar da muke magana.
Bai yi me kace ba?
Kamar da muke magana, ita ƙwallon ƙafa, na ce bai bani wani babu ansan da ya bani, kawai dai yayi
Ya yi rara gefe?
Babba, eh, rara gefe. Babba abin da nake so ka duba. Babba abin da nake so ya duba shi ne yayi maganar Guardiola ya shekara 7 ya ci league sau shida da sauransu. Irin kuɗin da aka narka ma Man City, irin kuɗin da aka narka ma Man City, to ina tabbatar ma in Arsenal aka sa irin wannan kuɗin, babu wata league da za a buga wanda ba Arsenal za su ci kofin nan ba shekara.
Amma ka ji ya iyo bitar waɗanda suka samu manya, aka narka musu manyan kuɗaɗe, kamar su na uku suka zo.
A'a, ai kuɗaɗen da Man City suka zuba kuɗaɗe ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. Kaga yayi a cikin maganganun shi yayi wata magana inda ya magana cewa shi kanshi Pep Guardiola yanzu yana ma tunanin barin Man City ne a yanzu haka. Ya koma ya gyara, duk da ya koma ya gyara maganar cewa a'a, wai Pep Guardiola zai tafi Dubai ne ya je ya ga mai dukiya, ya zauna ya meeting da shi, wane ne wane ne. Pep Guardiola ya riga ya gano cewa lokacin shi yayi, lokaci yayi in Arsenal Ƙungiyar ƙwallon ƙafa da za ta kashe wasu 'yan ƙananan kuɗaɗe wurin siyan 'yan wasa, amma zo mid season a soma Arsenal bata sai kowane ɗan wasa ba, kuma a haka Arsenal su riƙe league ne da ƙyar, sai a ranar ƙarshe sai da aka hura final usur sannan suka tabbatar cewa sun ci Premier League. To ya tabbatar mai cewa akwai a lot of challenges a gaban shi by next year. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da wannan 'yan kuɗaɗen da ta kashe, har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal under Arteta top 6, big six na Premier League, babu wanda ya iya cin ta. Wannan yana aika mai da sako cewa lokaci yayi. Ka san shi dama akwai abin da ake cewa natural, akwai kuma artificial. To duk abin da yake natural ba fa ka iya kauda shi. Duk abin da aka ce ma dama artificial ne, mutum ne yin shi, to za ka zo ka kauda shi.
Nura, kamar yadda Abiodun ya faɗa, ya ce yaushe ma ku da zuwa dama ita gasar ma, ai kawai kamar nasara da sa'a ce dai wannan ɗin ma ta biyo da ku, kuma kun jira sai an
Ai last season na nawa muka ƙare? A tambayar mana shi, last season na nawa muka ƙare? Sannan a last season suwaye suka ba su faɗan da ya kamata? Sannan a this season wani club ne ta ba su wahalar da ya kamata? Duk wannan abubuwa ne wanda zaka ɗauka ka lura. Shi dama ai ba a gina gida a rana ɗaya. Ana ɗaukar lokaci ne a wurin gina gida. A baya mun ɗan samu matsala wurin canjin mai horar da wasa. Tun da Arsene Wenger, wanda shi ya san club ɗin, ya tafi, sai ya zama sabon wanda zai maye gurbin shi. Ya zama mun koma muna ƙoƙarin mu duba mu ga wane ne zai fahimci philosophy, wane ne zai fuskanci irin ƙwallon ƙafa da Arsenal ke buga. Kamun yanzu muka zo muka samu wannan. To ina tabbatar ma nan da shekara 10 in dai har Arteta shi zai zama shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, to za a sha mamaki. Last season da muka saki wasu daga cikin 'yan wasan ma, ai cewa aka yi shikenan Arsenal lalacewa ya zo musu. Kamun last season mun saki 'yan wasannin mu, aka ce Arsenal lalacewa ya zo mata saboda ba su da 'yan ƙwallon da suka kai wani. Duk suka zo suka tafi trans, muka dinga a hankali hankali. Ka san haka aka rinka surutu lokacin sa Arsene Wenger. A ƙarshe Arsene Wenger sai da ya ajiye tarihi, kamar da yake magana wani club ɗin ta ajiye tarihi, ta ci kofi, ta yi wane ne. Har yanzu ba akwai abin da ake ce ma Golden Cup, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne kaɗai ke da wannan. Mu ne kaɗai har yanzu muka ajiye wannan record ɗin, wasa 49 unbeatable. So wannan shi ke nuna maka cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta mai da ƙwallo ba wai maganar kuɗi ba ne. A'a, ta mai da ƙwallo harka ce kamar yadda take ta entertainment, harka ce ta nuna cewa ka san me kake yi. Wannan shine bambanci tsakanin Arsenal da Man City. Kuma kamar yadda na faɗa ma, abu biyu ne zai faru. In dai Guardiola ya yadda ya renew contract ɗin shi ya ci gaba da zama a Man City, to next season zai sha kunyan da bai taɓa sha ba a harkar ƙwallon ƙafa. Da ƙafar shi zai tashi ya gudu.
Bayan irin wannan tarihi da ya kafa, karfa ka manta rabon fa da ku Guinness ɗin ku ɗauki Premier fa tun 2003 zuwa 2004 ƙarƙashin Arsene Wenger. Irin wannan bajinta da ya nuna, har kake ganin cewa idan ya ci gaba za a samu irin wannan.
Sannan muka ɗauki Premier League ɗin da muka ajiye record ɗin, mun ajiye, har yanzu akwai wanda ya kare irin wannan record ɗin? Tambayan da zai yi kenan, har yanzu akwai?
Me kake nufi da har yanzu akwai?
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da baya sai da ta haɗa season biyu, ta ɗauko tun daga wani season ta haɗe wani season gaba ɗaya daga farko har ƙarshe ba a ci ta ba.
Eto, amma yanzu kamar su sun kafa wani sabon tarihi na ɗauka sau huɗu a jere, kuma kuna nan.
Ɗauka so huɗu a jere, ɗauka a so huɗu a jere wannan fluke ne, amma ka jera wasanni kana ci ba a ci ka ba. Wannan shi ke nuna maka cewa lallai lallai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta isa.
To bari mu je muga Abiodun.
Ta isa jera.
Abiodun, kaji ai nasa tarihin kamar yadda yake bayyanawa ba ma irin wanda za a haɗa shi da naku ba ne ba, kawai naku wata dai nasara ce da wata sa'a dai kawai.
Abin da ke faruwa shine shi Malam Nura ya san gaskiya, yana kauce mata ne.
To.
Ita fa invisible ɗin nan da ake magana, wasa 49 aka buga ba a ci su ba, amma guda nawa suka ci a wasannin nan? Guda 27 kai suka ci, sauran kunnen doki ne. Sauran wasannin kunnen doki ne. Guda 27 kawai kacal suka iya ci a cikin 49 nan. So kanka ɗauka cewa invisible ɗin nan kawai dai an dai ce irin dai je kan ne kawai. Kun yi invisible, amma gaba ɗaya wannan season ɗin 90 points kawai suka samu. Guardiola fa kakka manta a season ɗaya ya kawo 100 points.
So yanzu
Kuɗin da aka narka mai bai kawo 100 point ba, tsine shi za a yi.
A'a, to yanzu ni barin ke ka maganan kuɗi da kake yi, barin dan ke ka kaɗan gane. Yanzu last season Arsenal ta siya Declan Rice miliyan 100. Ta siya Kai Havertz miliyan 65. Ta siya Timber miliyan 60. Nawa kenan ta kashe? Bayan wasu ƙananan 'yan wasan da ta siya. Bayan ƙananan 'yan wasa irin su yaran nan da suka siyo daga Brighton ɗin nan. To a taƙaice, a farkon season ɗin nan da ya wuce, Arsenal ta fi Man City ma kashe kuɗi. Amma bai ta samu na biyu. So abin da nake son Malam Nura ya yarda da cewa in aka ce mutum mai gidanka ne, kawai ya riga ya zama mai gidanka. In shi Arsene Wenger jiya da aka tambaye shi, an ce an tambaye Arsene Wenger me ya gani akan tarihin da Guardiola ya kafa, ya ce in the history of football he is the greatest manager living. Abin da Arsene Wenger ya faɗa kenan jiya. Ya ce he is the greatest manager living in the history of football. Kafa ka manta an ce Premier League tana da wahala, waye mutu waye tashi, Guardiola mai da ta Farmers League. Muna manoma. Saboda me? To ya zo ya ci uku a jere, ya ci huɗu a jere. A cikin shekara 7 ya ci guda shida. To sauran da suke kallo a wannan lokacin. To abin da nake ƙoƙarin Malam Nura ya gane. A'a, to ai shi ne a Bayern Munich, ai shi ya guda huɗu a jere a Bayern Munich. Akwai coach da ya taɓa cima Bayern Munich guda huɗu a jere ne in ba Guardiola ba? Ai Guardiola ne. Ai aka ana gyama ka gane wannan shi ake ce da effect of Pep Guardiola. Kar ka manta fa zamanin sa Alex Ferguson, in kana da point 79, maximum point 80 ka ci league. Amma yau in kana da point 80 a Premier League, wasan yara kake. Saboda mai Guardiola ya daga standard din Premier League, ya daga standard din zuwa point 90 da. Ka gane? Shi Guardiola fa bai wannan harkar irin na su Alex Ferguson. Ai to shi ya kawo ci gaban. Waye kawo tan ba shi ba? Ai shi ya kawo wannan ci gaban. Kafin Guardiola ya zo point 80.
Kamar yadda da zaka An sai
Eh, yanzu bari in gaya wani record da Arsenal ta kafa. Ai record ɗaya da kuka kafa wannan season ɗin. Kun kafa record cewa a tarihin Arsenal, Arsenal ba ta taɓa cin ƙwallo 28, match 28 a season ɗaya ba. To gashi wannan season ɗin kun ci match 28 amma ba ku ci league ba. Me ya hana ku? Man City, Pep Guardiola. Inda zaka gane cewa Guardiola ba ƙaramin wannan bane, shine asalin zakaran coach inda a zamanin nan ne, to duk wani coach ya bi layi bayan Guardiola. To shi fa Arteta, kakka manta, Guardiola ne koya mai aiki.
Gaba ɗaya ma?
Kawai dai bai je a to ai shi ya koya ma Arteta aiki, a ƙarƙashin shi Arteta ya koya aiki. Kawai dai bai jira lokaci ne an mai certificate.
Wai kai so kake dai ka ce ta kowane ɓangare dai ku City kun haɗa komai wanda ku ne yayin Arsenal ɗin nan da yake nan kake nufi ko menene?
Ai yanzu in kaji an ce we are the reigning champion, ai ba wai a fili kaɗai ba ne. A fannin coach yanzu a duniya ba coach inda yake coaching yanzu da ya tara irin trophy da Guardiola ya tara a ƙanƙanin lokaci. Kar ka manta fa Alex Ferguson kusan shekara 28 yayi yana coaching.
Pep Guardiola.
Wai ka ji kuɗi ne ake sauke mar, ba coach ɗin da ake kashe mar kuɗi irin na.
To in kuɗi ne, a'a, to in kuɗi ne ka je ka duba statistics mana. Arsenal ai in the last 5 years ta kashe $700 million. Me yasa bata ci Premier League ba? Man U nawa ta kashe? 856 million
Wa aka kashe ma wannan kuɗin?
Ƴan ƙwallo mana, ƴan ƙwallo aka dinga siyowa mana. A nawa kuka sai
In ni na kashe ma Guardiola wannan kuɗin, in ni na kashe, to ai gaba ɗaya yanzu duk
Bari in ke ka. Eh, nawa ka sai Declan Rice? Miliyan 100 ne.
Ƙwallo biyu.
Miliyan 100.
A'a.
Me ya kawo? Ai jiya da ake tambaye shi cewa yayi nadaman zuwa City, yayi nadama saboda da City ya zo yanzu da shi ma jiya ya ci Premier League. Kafa ka manta Phil Foden shekararsa 23 ya ci Premier League guda biyar. In ba Guardiola ba, wa zai sa dan ƙwallo dan shekara 23 ya ci Premier League so biyar? Ai Guardiola kaɗai ne zai iya sa ɗan ƙwallo ya irin wannan tasirin.
Saboda ya zo ya shiga cikin inda aka tara kuɗi aka
A'a, kai in kana maganan kuɗi, ana maganan iyawa, kai kana maganan kuɗi.
Kuɗi ne.
To ina ba to kuɗi yasa aka ci Premier League so huɗu a jere?
Ba iyawa bane.
A to ni bari tambaye ka.
Kuɗi ne.
Kuɗi yasa aka ci Premier League so huɗu a jere?
Yanzu bari ma tambaya.
A'a, kar ka ce mu eh ne ko a'a. Kuɗi yasa aka ci Premier League huɗu a jere?
Eh, kuɗi ne.
Kuɗi ne? To kuɗi yasa aka ci Champions League?
Ka ɗauko.
A kuɗi ina zuwa. Kuɗi yasa aka ci Champions League? A kuɗi yasa Man City ta Champions League?
Kuɗi ne mana.
To wai Nura, Nura kowa naka, wai me zai hana kawai ku sallama ku saki cewa su wannan City ɗin yayinku ne kawai?
Ta ci World Club Cup?
Me zai hana ku sallama ne, Nura? Tunda sun yi wannan nasara a yanzu.
Arsenal yaran mu ne. Yanzu haka Arsenal yaran mu
Wani magana.
Na faɗi wani magana na ce maka.
Ai abin da nake son
Abu ne daga Ubangiji, ba da zaka tsaye da shi. Ka fahimta?
A an riga an tsaye da wannan. An riga an tsaye da wannan. Dalilin tsaye da su shine, bari ke ka. Ka gane, an riga an tsaye da wannan na farko yanzu. Next season ba da mu za ku yi competing ba, ku je ku yi competing da kaga yanzu next season ma mu ne na farko.